Yar gwana, ana nan ana danne dannen waya? Aikin ki kenan danna waya? Ina ragowar shinkafar mu daga kicin din nake zan dora mana abinci.
Ƙawayena sun zo na dafa musu.
Kika dafa wa ƙawaye ragowar shinkafa ta mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ke baki da hankali ne ko me? Ita kenan fa da mu a cikin gidan nan. Ɗauka ki dafe wa wasu garadan banza garadan wofin ƙawayenki su cinye. Shikenan. Sai mu zauna ni da ke a cikin gidan nan babu abinci.
To ai dai na ga Umma, Allah ne mai bayarwa kuma shi zai bayar.
Ya ai kina kwance a ɗaki sai Allah ya jeho daga sama ki ɗauka. Ke wace irin shashasha ce ana fama da wannan hali? Kowa babu, kowa babu ta ishe shi. Gida nawa zaki shiga yanzu ba a samu an girka da safe da rana da daddare ba? Wallahi wanda ya ci sau biyu ma yanzu ya gode Allah. Dan tsaba shashanci, ni na fita na nemo shi ne kika zo kika ɗauke kika dafe musu kuka cinye. Me kike so to yanzu a yi?
Yunwa ne.
To ina so ki sani. Makulli zan sa in kulle ƙofar gida. Ni da ke yau da kan yanzu za mu ɗau azumi har zuwa lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sa wani ɗan aljanna ko ta aljanna su buga ƙofa su kawo mana abinci. Tunda ke baki da hankali zan koya miki shi.
Zawarawa ne.
Gida nawa ne yanzu zaki shiga babu abincin? Yunwa ta kamo su shine kika zo ke ga yar masu da shi ko? Ke ba miji ba, ni ba miji ba. Muna nan muna gwada tsaho ni da ke a cikin gida. Samarin sun zo ba amfani, a zo da rana, a zo da daddare, a zo da safe. Shan maganin likita. Ana faman bin bango. Babu fus.
Zawarawa ne.
Ke zawarci, ni zawarci. Eh, to me ke so mi? Shikenan kin kyauta. Wata tsiya ake ci yanzu? Shinkafa ce fa ta Hausa. Duk gidan da kika shiga, tsakuwa fal a ciki. Don wallahi ina tabbatar miki yanzu duk in dai likitoci za su yi bincike, babu gidan da babu mai wannan ciwon appendix ake cewa ko menene, ciwon tsakuwar cikin nan. Shine mu an samu ladan mu mun samu wannan din. Kika ɗauke kika dafe musu suka cinye. To kin kyauta. Dama ai ku kuke ja mana masifa. Kuma shikenan dan tsabar shashanci tafiya ba guzuri, to ki kiyaye ni wallahi wallahi ba inda zaki je yau haka za mu zauna ni da ke mu kulle cikin mu a cikin gidan nan mu ta gurgura gwiwa mu.
Zawara. Zawarawa ne. Haɗin daɗin zawara. Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Haɗin daɗin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Haɗin daɗin zawara. Wayo shi ne kuma mai zawara. Haɗin daɗin zawara. Inda ka gan shi ka gano zawara. Haɗin daɗin zawara.
Lafiya. Ya lafiya?
Wallahi ya mu ɗalibai ne.
To.
Kuɗin makarantar mu ne ya ƙare gabaki ɗaya. Shine muka ce to ya kai mai taimako ne, bari mu zo don taimakon muka zo.
Abin da ban fahimta ba. Ni na haife ku? Tambaye ka nake laga ba kamar alsa ba. Ni na haife ku?
A'a, sai ɗalibi ya zo neman taimako a duk inda ya je za a yi, kuma mun san za ka yi ne shi sa muka zo.
To ba ku da iyaye?
Wallahi akwai iyayen amma ƙarfin ya riga ya ƙare.
Eh, ko shi ne kuka gangaro ni kuma ku kare ni kuma ku kare min da na ƙarfin ku?
Ba haka ba ne baba.
Haka ne wani ni ban yi ajiye dukiya sosai wani ƙato zai ci taimaka masa ba. Ba na buƙata. Yawa kwata kwata ni ban san wannan ba. Kai fa ni hisa fa ni wannan abin hisa ma ban ajiye yaro ba ne har yanzu kwa ɗaya a gabana dan kai zo ya dame ni.
Ai gaba baka san me zan zama ba.
Yau me zaka zama? Zaka zama ubana ne? Duk abin da zaka zama, ka zama shugaban ƙasar duniya. Zaka zama ubana wai? Ba ka zama ubana ba. Malam, dai ba na so. Kar ku sake zuwa nan ƙofar gidan nan don ma wai ku taimako ne na gaya muku.
Ya Ya dan Allah.
Ban tara dukiya ta ba. Kar ke saka miƙewa. Kar ku sake zuwa nan, kar ku sake zuwa nan gidan da neman taimako.
Ku ji mugu, ku ji shashanci kuma hali na wuya. Ka ji tsoron
Sai ka zo da ɗan kamar ce ai wannan ba haka nake ba. Kana zuwa da ni ka ajiye yara sun zai ka. Mu Yahudawa ne da nasara kullum ƙofar ma ne.
Haifa ka zo duniyar shi za ka yi dubiya.
Hajiya Ruki manyan gari. A gaskiya zawarcin nan ya karɓe ki.
Ba kun tsaya wasa ba?
Kai? Manja.
To ƙawata, menene sirrin nan ne haka? Sirrin? Ai sirrin shine kusan irin daɗaɗan kalaman da za ku gaya wa zawarawanku. Ba wai zo su cika ku da surutan banza ba, su ƙara babban rigansu iska.
Ai dole tab, ai wannan kin nuna kurciya baka.
A?
Ye?
Ba kun tsaya wasa ba?
Ikon Allah. Biki yake a gidan ko suna na ka shingida zan ɗan yi ɗan rurrumi kun hana ni saka. Ke da ki Allah ya miki masiban ka. Wasu ko sai dai su je su zauna a jikin bango suna bin bango kamar ƙadangaru su taso ba na rabba na maganin sauro. A zo sanyi ya kama ka a banza a wofi ko kunama ta sumamo ta bango ta gaura maka cizo ta zalunce ka. Gara ta gaya muku ku kwantar da kai ta koya muku sirrin samun karɓa a wurin maza.
Umma gaya musu dai, Umma ga 2000 ɗan sa kati.
To, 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 masha Allah aya haka? Haka arziki farare manyan mutane na Najeriya kenan guda biyu da tijawa wanda kowane yare ka je da su suna jin maganar su. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara miki sirrin karɓa.
Albarka ita kaɗai?
Kuna buƙatar albarka ku zo da dattijawan nan biyu masu mutunci na ƙasata. Kuma dai ai aka ce hannun da ya ba da kyautar fure ko bai zare komai ba ai ya da ƙanshi.
Ai mu ma ai ko dai wani abu dai a ɗan ci mana ko?
Gaskiya take gaya muku, abin da ta gaya muku daidai ne. A dage, a kwantar da kai a koya. In kuma an ki shi kenan a zauna a ta ki ƙoƙoƙo kukan jakin mutsiyaci. A je a ɗebo 'ya'yan sanyi a waje a dawo cikin gida babu na ɗanɗano. A zo ana ta hamma ana hanga man baki kamar zai yage. To ki ga da gobe za ki dawo ko?
Zan zo Umma.
Akwai abin da zan ajiye miki.
To na gode Umma.
Zan ƙara miki sirrin salatin karɓa.
Na gode Umma. Umma ma ta san kan gari. To, bari dai in baku na ladan kallo. Gashi. Ke ma gashi ladan ganin ido.
To. A wannan na sai kilin daman na tara wanki yana nan jirge ban yi shi ba. Na sai kilin na ya wanki.
Ai ni kan napep ma zan je in hau dan ban da kuɗin napep. Kuna zauna ba ku da kuɗin kilin? Kuna zawarawa kuɗin. Wayyo Allah na an yi abun kunya.
Ga wani mai son haihuwa kuma mai so ya haihu ɗiya. Mace na yin haihuwa ba shi ƙauna.
Yawa. Me haka? Me haka? Ye?
Mai gida sanuka da dawowa.
Me haka? Me kiyaye me kiyaye nan?
Wallahi mai gida alkaki ne na ci, daga cin alkaki kawai sai na ji zuciya yana tashiwa.
Alkaki? Ba wani alkaki. Ciki ne wallahi. Wallahi ciki ne. Ni nake mai wani baba hako. Ni nake mai wani dan iska. Ki mai da ni wani bai bai. Ciki ne wallahi.
Ciki mai gida?
Billahi lazi ciki ne. Ciki ne wallahi. Na rantsi da Allah gobe. Kin ga ke da aka kama hoton ki ta kake juya ce. Ni na fi son juya. Ni zaki mai dan iska? Haka ake yi?
To mai gida, in ciki ne ai ni ban isa ba in hana ba ko? Ko ba haka ba? Duk da dai an ce maka juya ce ni, to an Allah ya juyar da al'amarinsa ya zo min a haka kuma ai sai in ce wa Allah na gode.
Billahi lazi ba za ki hawo a nan gidan ba. Ki je can gidanku. Ta ki je gidanku ki haihu. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ta ki je gidanku can ki haihu.
To Allah dan Allah na annabi mai gida ni na isa hana yin Allah ne.
Ni kuma da yake arne ne ko ba san Allah ba ko?
Ni ne zaki mai da ni arne ko? To ta ki gidanku. Ba ki san
Ya bani abu kuma ka ce wai za ka kore ni gidan.
Ce to shikenan, na Allah ne ya baki. Na baki. Ki je gidanku ki haihu, ki ajiye musu a can. Za ki tashi ko na karya ki? Za ki tashi ko na karya ki tukuna?
Kawai yanzu duk na samu cikin ma cikin ne za ka ce za ka kore ni.
Eh, na kore ki, zo ki je gidanku ki ta haihu. In ki haihu ki ajiye musu, na ba su dan. Banza kawai. Shashashan shashan waje. Haka ba kai da ke? Za ki ko
Alhaji, da na ji kira na ce to, ka san na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni. Na ce to Alhaji zai ƙara tafiya mun da ɗin.
Allah saurare ya sunnai. Ya zaka maka da ya sunnai. Ya zaka maka. Kai da nace maka macen da zaka kawo min aura, kawo min juya wacce ba ta haihuwa. Dan me kuma za ka kawo min mai haihuwa?
Ina ce wannan Alhaji.
Ba juya ba ce. Ka san tana amai na ta haihu.
Ka nemi in kawo maka juya, shi kuma Ubangiji ya juya al'amarinsa. To sai ka karɓa.
To ni ma ni juya nake so.
Yanzu Alhaji in na fahimce ka har yanzu kana nan akan bakanka kenan baka buƙatan haihuwa.
Ba na so. Ni kuma nake so.
To Alhaji, abin da nake so in gaya ma, ba a haihuwa kai aka haife ka ko kai ka haifa kanka?
Kai bari, mutunci bai gama gaure ni ba. Zan gaya ma gaskiya, lokacin da aka yi NEPU da NPC, in ka daina yan akushi, mu ne yan akushi. Tsakanin ƙofar Nasarawa zuwa daga unguwa ku zuwa ƙofar Nasarawa na kashe mutum ya fi 100.
Kai ɗin.
Idan na taho ta ce la ilaha illallah, ina za mu shiga ne, ina za mu, Alhaji ya danno, jaraba ta danno. Kai ka isa ka zo ƙofar gidana ka ce za ka gaya magana ido da ido? Inda za ne ba sai in maka yankan kumbo ba, in raba ka biyu.
Cika bakinka da kumfan bakinka bai isa ya tsorata ni ba. Wannan da kake maganan kun yi wannan abin kai ta shafa, mai laya kiyaye mai zamani.
Ba kai wasa ba. Na rantse da Allah zan sa a kama ka yanzun nan.
To an kama ni sai ni. In an kama ni dan Allah daga kurkuku ka ce a tura daga kotu a tura ni kurkuku.
To ya za a yi?
Sake duka na. Ya tun ka sake duka na ni ma zan mayar ma.
Ai
Sake duka ni. Gidanka zan iya fasa ma baki Allah.
Cikinka a kulle ka.
Aje in dai za a bar ni na furta ni ma sai na fitar da kaina. Sai na faɗi abin da yake faruwa.
Ai ba za mu bari a baka.
In ce kai kan kai ne mutumin dan Allah ya baka baiwa baka so.
Ai ba za mu bari kai magana ba a kotun. A kotun mu ce ai ba mu bari kai magana.
Nufin ka ce takunkumin hana na magana za a yi kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, billahi ai ba za mu bari kai magana ba.
A beli ko?
Sai an san sai mun sa an daka ka sannan mu sa a ɗura ka a mota zuwa prison. Kai.
Alhaji Allah sanya alheri tunda ta samu ciki Allah ya sauke ta lafiya. Ai baka isa ka ce ba cikin ka ba ne.
Ai ai cikin gidansu. Ta je tun da haihuwa gidansu.
Cikin waye?
Na ba wa wanta. Kai maka shiga na ba ku. Ku je can ku ba.
A kura da shan bugu da an san kuɗi?
Yau kuma dai.
Allah raya amma wannan ba zai sa in fasa abin da nake ba.
To shikenan.
Ni wallahi.
Shikenan. Wallahi sai na sa in banga sun kakkarya ka muka wasa ba. Na rantsi da Allah.
Tunda su kuma su ma irin ka ne ba?
Yau cewa yan bangar to shikenan.
Su ‘yan banga.
Za ka gani. Za ka gani.
Ma an ba ka samu haihuwa wai a ce wai. Ka kai ni da yadda za ka kai ni.
Sun ya gajiya.
Lafiya lau, ya hanyar?
Alhamdulillah.
To sannun ku da zuwa. Ya kike?
Lafiya.
Ya garin?
Wallahi ƙalau, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. To ya na ga baki buɗe jaka kin miƙo min kati ba, ya mutumin ne?
Kati kuma?
Na biki ba?
Ke dai bari kawai, ba a cewa komai. Ai wannan mutumin da kike ganin shahararren mayaudari ne. Cewa yayi na bar matarsa ta aihu. Zai turo shiru. Mata ta aihu. Ɗa ya fara zama. Maganan yau daban, maganan gobe daban. Na ga ba zan iya ba.
Kin haƙura?
Na haƙura.
Ha, kin yi daidai wallahi, ni ban ga laifin ki a nan gurin ba, kin yi daidai.
Ai shi sa kin ganin nan ni kowane bazawari ya zo guri na bana kula shi har sai na tantance ya kalar shi yake. Ko kin ga laifi na?
A wallahi kin yi daidai, ni kan ban ga laifin ki a nan gurin ba, kin yi daidai.
Ya batun naki ne na ji shiru?
Wai aure na?
Mhm.
Kin ga mu Muna zaman da baro a cikin gida. Gaskiya ni in dai ba wai irin tsohon mijina na samu ba. Amma fa a dukiya ba wai a hali ba. Gaskiya ni kai.
Ƙawata, a daina dai irin a dai rage wannan buri dai haka.
Wayyo Allah.
A hanya rage buri. Kuma in ban da abinki, ai da buri ake mutuwa.
Wallahi ban ga laifin ki ba. Ai wani sa'in ma gwara mai kuɗin. Ko na ci miki mutunci kina samun kuɗin.
To, ni kan kin ga barin tashi in tafi gida ƙawata.
Tafiya zaki? Ki bari mana mu ci gaba da tattaunawa.
A'a. Kin gani ba tafiya zan yi.
To bari in taka miki. Bari in taka
Ɗan raka ta dai ina ganin ki ƙawata mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To ni abin da yake tafe da ni gaskiya hukuncin da ka yanke shine bai mun daɗi ba. Haba, da hankalinka da iliminka da wayewar kanka duk ba su yi maka amfani ba a ce wai kai karuwa ce baka so, kai haihuwa ce baka so. Haihuwan nan fa akwai mutane da dama waɗanda suna da buƙatar haihuwar nan wanda inda kuɗi ne ma za su iya siya amma Allah bai ba su ba. Ta yaya Allah zai maka kyauta kuma ka juya? Wannan rarraunan tunani ne, ya kamata ka sake tunani. Kuma duk garin nan ce kuɗi ɗaya ake ana ta yama ɗiɗi da kai akan cewar ka sallami iyalinka saboda baka son haihuwa. Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan a ce wai ba a son ƙaruwa?
Wato abin da ka faɗa min. Haƙiƙa na shiga wani wadi. Zan zauna in sake tunani. Kuma tabbas na yi babban kuskure. Ba kuma zan sake ba insha Allahu rabbi.
Ya kamata ka yi tunani. Mutane sai faman surutu ake. Ana ta yama ɗiɗi.
To yawan ni mutane su aikin banza aikin wofi. Ni ya za a yi da ni ma ni me za a yi min? Sai dai mutum ya mutu. Ni ma bayan za a yi da ni.
Haka zaɓa a ta surutu.
A je a yi ta yi menene?
To shikenan.
Amma dai wancan abu na kuskure.
To shikenan.
Zan ku shi ta yi. A je a yi ta yi me?
Kuma abin da zaka duba ɗin nan, wanda ka zo ka zubar ɗin nan, baka san amfaninsa ga al'umma ba. Baka san ƙarshen ta ma shine mai jin kanka.
Me suke cewa ne?
To kai da kace ba ruwanka ai ta yi.
To aka san rayuwa ne. Kamar abin da suke cewa.
To abin da mutane suke ta faɗa akan cewa baka bi wannan umarnin na shugabanmu ba, cewar ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar alkiyama.
Abin nan da jama'a fa suke faɗi ya dace su dinga gyara bakin su. Yanzu manzon Allah zai alfahari da Shekau? A'a. Zai alfahari da ɗan bindiga? A'a. Mai riƙe mutane na kashewa?
Ba zai ba.
Zai alfahari da ɗan fashi da makami?
Sai dai Allah wani.
A to!
Gaskiya ne.
Ina magana.
To shikenan.
Mutum ya gware.
To madalla.
Za ka ji nan Allah yadda.
To madalla.
Insha Allah.
Ni wannan rayuwa gaba ɗaya haddata ta goge. Na rasa tarbin dafawa, na rasa ina zan kamo mani. A ce bayi su tashi abin da za su sa a bakin salati ya fi ƙarfin arzikinsu a wannan ƙasa? Allah ya mana magani. Zawarci bai ba. Wallahi zawarci bai ba. Ke yanzu ga ki kina zawarcin ni ture ni gwaggwa shaɓu. Tsayayye ƙwaya ɗaya da zaki tsayar wanda zai taimake mu ya tsare mana cikinmu. Kin gagara.
Wallahi yunwa nake ji.
Yo ba dole ki ji yunwa ba? Ai dole ki ji yunwa a cici kajin birni. Ai ke da man an kwana biyu nan riƙon ki ko? Wallahi dai in ba da ke a kai ki federal. Dan state government ma ba za ta iya riƙe ki ba. Baka da aiki mutum da ka juya kamar kaza sai caccaka. Kuma babban abin ɓacin raina. Cin kike ci kike yaƙi nunawa a jiki. Ni yanzu shawara guda ɗaya nake da ita. Tunda ni ma dai tsakani ga Allah gaskiya. Ni ma cikin nawa dai yana nan yana kiran sunan wani. Wurin masu shago za ki tashi ki su ba mu bashi shinkafa ko da jakar ce karɓo mana.
A zo a zauna a gyara ta ko rabin kwano ce. In wannan ya hana ki ki je wurin wancan, in wancan ya hana ki je wurin wancan, ba za a rasa na annabi a ciki.
Mama, ai wannan zubar da aji ne in tafi shago shago ina neman. To.
Oh, zubar da aji ko? Eh, ai gaskiya haka ne, ni ma na fahimta tsakani da Allah. Zauna ki riƙe aji. Sai ki riƙe ajin. Idan kika riƙe aji ita kuma yunwa na ga yaya za a yi ki riƙe ta. Mara mutunci. Zauna.
Bari in tashi in je in ɗau.
Ina za ki? Ina za ki? Ina za ki to? A'a, za fa ki je ki zubar da aji. A'a, za ki je ki zubar da aji. Sha sha sha. Ana nuna mata annabi tana rufe. Ki je ki karɓo abin kawai a maƙotan dan bala'i. Ki je wurin masu shagon ki karɓo mana abu sai yunwa ta mana illa. Haba da Allah. Ce irin rayuwa ce wannan a ce bawa ita ce. Abin da zai kai bakinsa ya gagare shi. Kai wannan rayuwa ta mu wannan ƙasa. Na rantse da Allah duk ɗan ƙasar nan da ya je lahira ya shiga wuta shi ya ga wuta biyu. Ya ci wuta a duniya ya je kiyama ya ga wuta. Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Au. Ba tare kuke da ita ba? Yanzu nan tana fita kuna shigowa na ɗauka mata da kuke.
Saɓani muka yi.
Allah kin san Zubaida da shiriri ta ai. Na gajiya na wuni a gida. Kwana biyu. Ya zawarci kuma.
Zawarci muna kai Umma.
Allah Ubangiji ya taimake mu ya kawo tsayayye.
Amin ya Allah.
Zawarci azaba ne ba daɗi. Yanzu a ita.
A'a wallahi sauri muke Umma.
To.
Umma ma ina tare da bazawari na ne shi yasa ma yana mota yana wajen.
Bazawari mai mota. Ki ce kin ɗau hadda ke ma.
Ta hau ne kam Umma.
Ta biya hadda ki ke da. Masha Allahu. Bazawarin ki a mota ya kawo. Eh to a'a ba a bar shi ya zauna shi shi kaɗai a waje ba. Dan shi gidan ƙayau ƙayau babu ko ruwa ballantana a kai masa ya
Ba damuwa.
A'a ba tafiya kuma yanzu ka zo ku. To Allah ya tsona idon maƙiya. Ai da kun bari ta da ita ma ta je ta ga motar ko Allah ya sa ta a danshin.
Kar ya ce mun dai a ci
Ai dan girman Allah. Ikon Allah wai na kwanta ma. Ai masha Allah. Kaga inda ake zawarcin arziki. Ki ce ke naki ma abun ma ya fi gaban sauran. Sha Allah da tijawa garadan nan na Najeriya dai guda uku ga su nan har gursa guda uku. Masha Allah an gode Allah ya yi albarka. Na gode sosai da sosai.
Umma ni ma akwai tanadin da na miki. Amma ba zan faɗa miki ba sai Allah ya cika min burina insha Allahu za ki ji.
Kar ki damu. Shekaran jiya ma kika zo gidan nan kika yi min dunƙulen nan. Ina ta muku addu'a Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsokane idon maƙiya. Allah ya raba ku da masu gashin haƙori.
Ya Allah.
Allah ya ƙara tunkuɗo masu wadata ku ta wanke mana ‘yan banza tunda ba za su yi dan Allah ba sai su yi dan dola. To Allah ku ɗan jira ta zo mana ko ta ga kalar motar ma ita ma ko Allah ya san kun jefa ta a danshin ku. Allah ya albarka. A'a daga ganin ki kan komai ya canja wallahi. To ni ba dan ma kar a ce abin kunya ba ai da sai in zo ma ni ma mu gaisa. Kar a ce umma ta zo ta sidi. Aminu alaikum salam. Ya na ganki hannu na dukan cinya.
Ba sai na gaya miki zubar da mutunci ba ne. Da gashi nan duk na je sun hana ni.
Sun hana ki kamar yaya?
Eh.
Ku ne matalauta. In baka da shi ya faɗa a ji ko a ɗakin uwarka ta wuce ka. Kai wannan rayuwa Allah ka shiga lamarinmu. To kin ga Allah ya kawo arziki ya zo.
Mama, ina ka samu wannan kuɗin?
A la daga inda lahi.
Ni ne na fita ba ko kuɗi fa.
Yanzu kuma sai ga garaden nan guda biyu biyu sau. Kin gan su? Garaden Najeriya kenan masu amfani. Ƙawayenki kina fita suna shigowa na ma ɗauka kun haɗu yanzu ma kuma suna fita waye sha saɓanin a cikin ku ke ko su?
Wallahi ban gan su ba.
Wallahi su suka kawo miki. Ai ni na gan su. Shi ne farin gani. Wa ke ni ma ki miƙo hannu kamar ke kan gani. Gashi yanzu abin da za a yi. Abinci dai ba fasa ci za mu ba. Wallahi mu rayu. Wannan 1,000. Ki Je ki samo mana shinkafa ko rabin kwano ce ko da jaka ce. Karɓo mana. Idan kika karɓo da mai da ɗanɗano da komai ki harhaɗo. Ki san da yadda za a yi taliya. Taliya za ta fi sauri ai ko? Da mai da dai duk abin da ya kama na girki sauri ki kawo tafasa ɗaya ki samu.
Ina son in sai kati ban da kati in siya da ciniki.
Na ci ɗaya na bi kati da gudu don katin me ba ni waya. Wallahi na ruwan kati. Ƙur'ani da ke da su zan haɗe miƙe a gidan nan. Yarinya da kin ga yadda ake bugun ƙaura. Ƙur'ani da ne miki dukan kawo ga a cikin gidan nan. Yan rainin hammata. Wai kati, wai alawa.
Mai gida, na zo na ajiye abu a gabanka tun ɗazu. Baka ci ba. Ka sa shi gaba sai kallonsa kake.
Ba wannan abun ne ya gabana ba. Wato gaskiya fi sabilillahi irin abun da na yi miki na cin mutunci da wulaƙanci. Wannan abun shi ke damuna a cikin ƙwaƙwalwata. Amma duk da haka da na ga ban kyauta ba, na je na sami iyayenki na ba su haƙuri, ga shi an dawo da ke. To abin da nake so da ke dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe mun. Ni yanzu ba ma da ma banda ma dai mutum sheɗan ne wannan ɗin zazzaginsa a ce ba ka son haihuwa. Ai wannan ai ba tunani ba ne wannan. To ni yanzu na dawo daga wannan ba na kan wannan layin. Mu haihuwa ce ta haife mu kuma ita muke nema Allah ya ba mu. To haka yanzu abin da nake so da ke. Daga yau duk lokacin da kika fara shirin zuwa awo, to ni ne zan dinga kai ki ana awon a gabana ko kuma in ajiye direba wanda zai dinga kai ki duk lokacin da zaki je awo.
To ai cikin babu shi, ya zube.
Iye, garin ya?
Ban gane garin ya ba, kamar ya garin ya. Kana tunanin duk tension da ka ringa sa ni kullum ina cikin tunani, bana bacci, wannan kaɗai ma ya isa ya affecting ɗin abin da nake da shi.
Yawa. Ubangiji Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Eh. Allah ya ba mu mun koma neman ruwa Allah ya ba mu.
Ni na taɓa ganin mutum da Allah zai albarkace shi da abin alkhairi da ba siyo shi ake a kasuwa ba, Allah ya baka ka ce baka so, in ban da kai.
A'a wallahi tallahi ni yanzu na tuba.
Da lokacin da za a yi ke ce tuba.
Sheɗan ne. Amin amin. Ni na tuba.
Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Yanzu dai aikin gama ya riga ya gama sai dai kawai mu guji na gaba.
Sheɗan ne. Sheɗan ne.
To Allah ya raba mu da shi.
Amin amin.
Mu kuma roki Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Na ce astin gabarbar namijin istighfari. Kin san astaghfirullah ita ce ta matan istighfari kenan. Astin gabarbar kuma namijin istighfari. Duk na yi su.
Ba komai mai gida. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mai albarka shine addu'ata.
Kullum san haihuwa. Billahi da ba haihuwa ka je lahira sai ka kama hanyar shiga aljanna ce.
To ni dai na gode wa Allah tun da ka shiga taitayinka. Tun da yanzu ka gane akan cewa haihuwan yana da kyau.
Wallahi tallahi haihuwa tana da kyau.
To Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Madalla. A yanda nake a cikin halin da nake a yanzu a ce ana zuwa kasuwar Garu ko kasuwar Badime a siyo ɗa idan ba sai na sai mota gun mutum da ke yanzu mai fatiya ƙafa 2,800,000. Allah ya ba mu mai amfani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam ne.
Eh, nan ne.
To. Bako muka. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
John.
Na gajiya. Ya gida?
Ya gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamar na so in gane fuskar.
Eh, dama Alhaji na aiko da saƙo.
To.
Ita takarda ce.
Na so in gane fuskar. To, takarda ce?
Eh.
Masha Allah. Masha Allah.
Ni ne Alhaji mai gidan da kike ciki. Na gaji da ɗaga min rana da kike ki ce yau ki ce gobe. Don haka ki tattara ki bar min gidana kafin ta kai mu ga zuwa kotu. In kuma ba haka ba, duk abin da ya faru ki kuka da kanki. Masha Allah ba komai. Ka ce ya haƙuri ya ƙara min haƙuri faɗa.
To shikenan.
In Allah da za ka zai ji ni nan ba da daɗewa ba.
To ni zan koma.
Na gode. Na gode. To masha Allah. Allah sarki talaka. Talaka a wannan ƙasa zancen banza ne. In dai baka da mahallin zama, kana yawon haya kai ne wulaƙantacce a idon mutane. Allah kai mana arziki don ƙaunar da kake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kai mana arziki mu taimaki bayinka musulmi. Allah ka yassare mana mu mu bayar a zauna. Allah duk musulmin da yake yawon haya Ubangiji ka mallaka mai gidan kansa. A riƙa wulaƙanta ka. Da ya haƙuri ma ni kwana nawa ne ma ya yi amarya. Na kusa bar masa gidansa in kai mai mukullansa amma wulaƙancin yau daban na gobe daban har da doguwar takarda. Allah ka hore wa kowa aikin banza ƙiba a kunna rama a takashi. Duk in banda kansa da ya kwantar da hankalinsa yana zaune zan zo in kawo mai mukullin wannan gida. Allah kai mana arziki duniya da lahira. Shi wanda yake sa rai da aljanna wani gidan duniya ma wata tsiya ne shi. Sha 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 ga tsoro. Kin ga abin da nake so ki da ke. Shawara zan baki. Ko kuma in ce shawara zan ba mu. Kin ga dai kuɗin hayan mu a gidan nan ya ƙare. Kin ga masu gidan nan takurar da suke mana. Kin san wani idan Allah ya hore masa gani yake shi ya fi kowa a rayuwa. In aka bashi ɗan gidan nan gani yake shi daga shi ba wani. Babu tausayin na ƙasa, ba tausasawa. Yanzu kafin ya zo ya watsa mu waje da mu da 'yan tsummo karan mu. Na yi tunani na ga shawarar da ta kamata a cikin zawarawanki. Ki samu ki da wani. Ki turo kawai a magana ya auren nan. Idan kika tafi kin ga Allah ya sauke min nauyi ɗaya. Ni ma in je in samu mai dalilin aure. In samu min ɗan kwajajari kamar ni.
Mai dalilin aure?
Ai mana, in nemo min daidai ne. Ai ba za a rasa ba. Wuta auren na koya.
To,
In kuma kin abin duk da na gaya miki kin ƙi, to akwai shawara. In na je wurin mai dalilin aure ba a samu ba, zan tafi Hizba.
Hizbar?
Yi mana. Zan je Hizba in ba da suna na an samu daidai ne a kirawo ni. A kira shi mu daidaita kanmu. Ai ya fi wannan yawon hayan da muke yi ana wulaƙanta ka. Ke babu ni babu, ke jigumni tagumi, yaya za a yi rayuwa ta yiwu a haka? In ma a cikin zawarawan naki kin tabbata babu mai tsewa, ki koma wurin mai dalilin aure. Ina wannan mutumi da ya haɗa ki da shi kika ce miki girma?
Taɓin mama?
Na'am.
Kin gan shi kuwa?
Eh. Ije ya kirawo shi mu ba shi haƙuri, na rantse da Allah har da ni za a je ban haƙurin sai in durƙusa gwiwa ta biyu ƙasa. In roƙe shi dan Allah dan Annabi ya haƙuri abin da kika masa kawai a auren nan. Me ake nema ne? Yarinya. Na gaya miki wannan rayuwar miji sarƙa ce ko riga ce da zaki sa ki ci da shi zaki yawo. Mijinki na gida in kin fita an san mata waye ke?
A'a mama, ni dai na yarda zan je gurin mai dalilin aure. Amma ni gaskiya ba za ki aure ba.
Na menene? Kare zai bi liman masallaci. Ki yi aure ni ma ne aure gaba ɗaya mu samu maslaha. Mu zauna mu nutsu. Mu samu ɗan abin da za mu ci ba tashin hankali. Ko kin fi so yanzu ni kenan bana gidan Goje bana gidan ƙaura. Bana ƙofar gidan alhazai masu rabon zakka. Daga nan wata rana kuma har in suɓuce in kauce hanya.
Ni na yadda zan je gurin shi, zan je zan bashi kuma haƙuri. Kuma ke ba za ki aure ba, ki zaman ki a gida. Na dinga kawo miki komai.
To dakata. Ayan kishin tsoho ake yi sai a taso shi daga kushewa sai ya zo a mai da aure.
Ina gaya miki aure wajibi zan yi shi. Nan zuwa wani ɗan lokaci ki yi tunani, ki je ki sami mai dalili. In kuma ba haka ba, ni ga hukuncin da na yanke. Zan ɗauki sunana da naki in je Hizba in durƙusa in gaishe su in roƙe su alfarma. Su saka sunana da naki in Allah ya kawo ko yaya suke. Mu dai inda za a tsare mana ci da sha da wurin kwanciya. Kalas, Alhaji ya je ruwa.
A'a, zan dai je gurin mai dalilin dai.
Kika ce ba kya ji.
Abin da sa na ce tsoro ba kuma Bahaushe na cewa babban juji ne ko ba gaskiya ba.
Mai gida ba komai. Allah ya haɗa kanku. Amma ni fata na Ubangiji Allah ya sa ka riƙe amana, kai mana adalci tsakaninmu ni da ita.
Ban gane me yake nufi da cewa riƙe amana. Amana.
Ko da na san halin ku maza. Daga kun yi aure, ta bakin ka kace wai babban juji ne ko? To kuna karo aure ita uwar gidan sai ta zama muku juji.
Yawwa.
Kowane irin datti aka ɗibo sai a ringa zuba mata.
Anty, ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Mu haɗa kai dai mu zauna lafiya.
Haka dai kika ce.
Ki ɗauka yanzu miki ƙanwa ta dinga taimaka miki.
Bani a baki.
Gashi. Baƙin ciki na in dinga samun ku kuna zaune kuna tattaunawa kuna annashuwa. Ku dinga magana.
Ba mu zaman lafiya.
Bari in je.
Ah, Dillalin zawarawa.
Zubaida kike kowa ne dan ni na manta da sunan saboda a kwallace nake da ke.
Sunan nawa?
Ah, to sunan ki sunan baba ta ce da zan riƙe?
To Zubi bari tuna ma Zubi.
To Zubi, ya akai?
Na je gida ya fa irga neman ka ban same ka ba.
Ai ba za ki same ni ba, tunda ni ba mazaunin gida ba ne. Zaman gida ai sai mata. Wannan rayuwar ma Allah na tuba kana firin fijiman kana kaiwa kana komawa ya aka karke bare kuma a ce ka je ka zaunar da kanka a gida. Ai mu laluran da zai sa mu zauna a gida ma ba son sa muke ba.
Amin haka ne. To, na je ka kwana biyu shiru tun wancan. Ɗif ba ni motsi.
To dan me ba za ki ji shiru ba? Ke ne Allah ya sa aka samu wani Alhaji na kawo miki shi. Mutumin nan babban mutum ne a garin nan. Kika ce a ke ba ta shi kike ba. Saboda yayi girma yayi waye waye ina ake haka?
Yanzu duk
Mutumin nan har alkawari ya min fa ya ce idan har kin amince kin aure shi ya ma alkawarin kujerar umara amma kika yi min cike baki kika ki amincewa.
banda abinka ai ba a daka ta da. Ai wannan kuskure ne kuma komai ba sai Allah ya nufa ba.
To da na ce sai ke ne kika nufa da ki gaya min tauhidi ne? Ni ma fa akwai tauhidin nan.
To dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na zauno, ai haƙuri a lalubo wani.
To yanzu nufin ki in sake kawo miki wani shi ma ki ce ba ta shi kike ba, ki sake watsa min ƙasa a ido?
A yanzu duk ba nan muka ai na zauno, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na zauno.
Abu ɗaya zan miki dai, tunda dai ba a san musulmi da mummunan riƙo ba, ko ba haka ba, in ma na riƙe ki daga yau na riga na saki, in Allah ya sa an samu wani zan miki magana.
Yawwa, yawwa, ko kawai duk da yadda aka yi ba damuwa ai.
Yawwa, dan kin ba dan kin yi nauyi ba, kin yi ƙasa a gwiwa ba, a bayan ki ina jin na shigar da zawara wanda suka samu mazajen aure ta dalili na san fa 20. Cikin wa'annan har wata na sama mata minista.
Eh?
A ministan watsa kaji ruwa. Sai dai mun haɗu ɗin.
Na neman minista wanda zai riƙe ƙasa tana.
Alhaji, ai nan ne. Ai ba yanda za a yi Alhaji in karɓi hoton budurwa ko bazawara ba tare da na san ke ƴar waye, ƴar wata unguwa ne, ƴar gidan wane ne.
Wai nan ne gidan nasu?
Nan ne gidansu, in kuma kana da ja kaga ba ita bace ta fito Alhaji, ka ce min ba ita bace. Ka fi ƙarfin in ma ƙarya ko in ma ba daidai. To, abu alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Masha Allah.
Ita ce wallahi. Wallahi Allah ita ce.
Alhaji, ai ni ba na ƙoina sai da zakara. To gashi mai ɗungurin da hannu na kawo miki. Ni dai buri na Allah ya daidaita ku, kun daidaita kanku. Eh, ko ba haka ba, in samu lada na wannan ji Allah ya sa kuka daidaita. Ta inda kuke neman mutumin arziki wannan ya kai. Ga dai Alhaji na Sabi'u na kawo miki. Alhaji Sabi'u kasuwa naku kamfani naku. Shi ne manajan gabas da yamma kudu da arewa. In dai na kamfanoni ne na zaƙi, na lemon zaƙi.
Kai da Allah, da Allah dan dakata, wai me zan ce da kai ne?
Alhaji, to ni ma Alhaji mai zan ce da kai, ni sai dai in ce godiya. Ban tambaya ba ka bani, mun haɗu ka miƙa min ka bani. Suka nuna da ke wurin banza aljanna mai masoya da yawa.
Na gode.
Don haka in ma kina da wani matsala kika ji, ki gaya masa.
To shi ke.
Ni dai fata na in komai ya daidai. Allah ya daidaita ku. An gama.
Na
Alhaji, na bar ku lafiya.
To madalla, madalla.
Ku fahimci juna. Ku fahimci juna, kuka fahimci juna dai.
Ba matsala.
In ji. Ba sai fa a rediyo ba Alhaji.
Ba matsala.
Ko ta waya a ce mun daidaita da yarinyar da har an kai kuɗi.
Ba matsala. A kuma mu daidaita a ce kai ne mutumin na farko da zaka fara.
Kin ne easy yake muku ya muku na bature.
A a a ka wuce haka abu.
To na bar ku lafiya. Dukiya.
Wuce haka.
To Alhaji, Allah ba mu alheri.
Ba damuwa.
Gaskiya yana da wasa da dariya.
A ba ruwan sa shi. Hajiya Raki, ina fata ya yi miki bayanin abin da yake.
Gaskiya mun bayani komai game da kai.
Alhamdulillah, saboda alheri ne ki tafi ba sharri. Kin gamsu.
Gaskiya na ji daɗin bayanin da ya min. Na gamsu da kai.
Amma kuma bayan haka dan Allah, dan Annabi, kuma yadda na zo gurin ki da gaskiya, ke ma ki riƙe ni da gaskiya. Ki zama uwar gidana.
Gaskiya na gamsu da komai.
Yawwa.
Ba matsala ɗaya gaskiya aka samu.
Matsala. To,
Iyayena ba su da halin da za su aurar da ni a wannan.
iyayenki ba su da halin da za su yi da. To me a ciki? Ni matsayi biyu na zo da shi gurinki, kuma nake so da taka a wuri. Matsayin nan biyu ko shine na farko ni masoyi. Abin ƙaunar da ke nake kwana nake tashi. Na biyu kuma babanki. Abin da uba zai waya, wallahi zan miki. Kin ga gado, kujeru, kayan kicin, har na ɗauki.
Allah Alhaji.
Kwarai kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, Allah isaka da alkhairi.
So nake a wanko min ke a yi miki lalle a fesa miki turare a kawo ki gida. Ki tambayi mahaifin naki. Ni ne Alhaji Sabiu manajan gidan lemon zaƙi da yake Legas. Kuma duk wannan abubuwan ki gaya masa na ɗauke da gado da katifa da duk wani tarkace na ɗaki da kayan kicin.
Allah isaka da alkhairi. In na shiga gida zan faɗa.
Yau. Yau. Yanzu abin da za yi ki turo min lambar account.
To shi ke.
Kafin ki turo ga wannan kya sa kati.
Kuma dai? To Allah isaka da alkhairi.
Yawwa.
Na gode.
Aha.
Da gaida gida.
Ba damuwa, ba damuwa. Ki fa turo account number. Yawa, na gode.
Ki gaida gida.
A ba damuwa. Na tsinci dare. Allah na gode.
Ƙawayena, sannun ku. Ƙawata ya ne?
Lafiya ya kuke ya gari? Lafiya ƙalau ya jin daɗi kwana biyu.
Sannu.
Ya kike jin daɗi kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Me zan gani haka?
Waya ce da mai sanyin da na sake ya siya min.
Ai, Allah ya san ma'anar ki.
Ko kin Kin hau network. Ci gaba ya samu.
Allah ya san ma'anar ku.
Sai ban waya ta sai
Mutum ya kan ya waye yanzu ta hau network.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai na ɗau hanya.
Ayyo. Da ba dan ita ba ma ba za mu dinga karɓan abubuwa haka a hannun zawarawa ba.
Wannan gaskiya ne.
To, kawai na kuna sa ni nishaɗi wallahi.
Ai dole, ke ce mandiya hakima. Ke ce babban ma.
Mu dai tafiya za mu yi, kin ga garin da hadari.
To ku tsaya ku ga yadda hadirin zai kaya mana.
Umma ta ce kafan kai kar in daɗe gaskiya.
Ke bazawari na zai zo anjima, kin ga ba zan tsaya ɓata lokaci.
To me bazawari? Wa bai da bazawarin? Haɗin da kowa yana da shi. Mu je in taka muku.
Ya ta yanzu.
Ina jin ka. Wala ta malam wallahi. Ni wato al'amarin ne sai da sama inda zan ɗauko magana.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan. Domin wanda duk yake abin da yake so, to wata zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Amma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo ashe kuma wannan da cikin ashe wai garin wani abin ɓacin ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah.
Wannan shine kawai.
An gama in Allah ya yarda.
Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan. Irin wannan damar da kake ciki a yau ita ake je maka. To amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu ɓatan wata ne?
Ina ai ita dai in gaya maka ita yanzu ya dai ta ci abinci kawai ta shiga ban ɗaki ta kasayar.
To Allah kawo matakin ƙasa.
Amin.
Allah kawo zaunan gari.
Amin amin.
Allah kawo wanda zai zauna.
Amin amin. Ni da su nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah To alhamdulillah.
Allah kuwa. Eh ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai ba za ta yake yi.
Insha Allah.
Eh in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can.
Madalla.
Eh ƙwarai da gaske.
Allah samu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, huta lafiya.
Na gode
A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Amarsu amarsu. Ke gaba ɗaya ma na ga ba kya cin biredi.
Ai ina shan ta.
Na ga dai biredin nan bai dame ki ba. Ai kai mun ga jama'a a bikin nan. Ai matan ƙauyen nan ƙoƙari ne na saita musu hanya. Saboda idan na bar su ko sai su kai sati a gidan nan ba za ma ki ji suna maganar tafiya ba. Hello manaja. Ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah manaja. Mun gode Allah. Lafiya dai ko? Manaja. Hello manaja. Manaja jiya jiya fa aka ɗaura min aure. Kuma ina cikin cin amarci manaja. To yanzu manaja ba wani ɗan ɗaga mun kafa da za a yi. Hello, hello manaja, manaja.
Alhaji,
Na ji kana ta surutu a waya.
Ai. Gaskiya aikin kamfani bai yi ba. Kawai kana cikin jin daɗin ka. A ɗaura min aure jiyan nan, yau ina cikin muna zaune da amaryata. A dinga cewa in tashin tafi Legas. Wani irin abu ne wannan? Haba da Allah. Wallahi da zan sami yadda zan yi, gara a ce kamfani na ne nawa na kaina, ba ƙarƙashin wani nake ba. Me amfanin zama a ƙarƙashin wani kuma ƙarƙashin kamfani? In yi auren jiya ina zaune da amaryata muna jin daɗin mu, ku ce da ni wani in tashin tafi Legas. Shikenan baka da yanci.
Gaskiya ni ce ba a yi wa adalci ba. Daga kawo ni jiya jiya da daddare kuma yau a ce wai ka tafi Lagos, kuma wai a yanzu yanzun nan zaka tashi ka bi jirgi. Gaskiya ni tsoro nake ji, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba.
Ya zama dole. A yadda kika ce ba su yi miki adalci ba, ni ne cikakken wanda ba su yi adalci ba.
To amma kuma ba wasu 'yan dabaru da za ka yi musu da bayani ka ce musu su kai su ɗaga maka ƙafa?
Ina saboda kafin na fara aiki da su na riga na sa hannu na yi signing. Duk kamfani haka ne, kan ka fara aiki wannan dokokin da suka gaya min duk lokacin da ake nema na za a same ni, na sa hannu, eh na yarda. Ki yi haƙuri, ki yi min uzuri, ban faɗa miki wannan magana ba, ina aikin kamfani. Ki iya ganin haka, ki yi haƙuri in je in dawo. Tunda lamari ne na jirgi.
To ko tun ba za ka tsaya ka sha ba tukunna? Kawai kana sauri daga kiran wayarka?
Ki yi haƙuri, bari in je in shirya da Allah. Rakiya.
Ina kuma za ka je yanzu daga dawowa ka jiya jiyan nan, sannan yanzu kuma ka ce za ka wanke kafa za ka fita? Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ni fa har ga Allah ana shiga haƙƙina, a ce tun da muka yi auren nan da kai baka da lokacin da za ka zauna mu hira da kai, gaskiya ni bana jin daɗi. Haba.
Rakiya, kina bani mamaki. Mamakin da kike bani, sai ka ce baki san ko ni waye ba. Sai ka ce baki san aiki na ba. Aikin kamfani fa nake yi. Kamfanin nan kuma ba zaman kaina nake yi ba, akwai na gaba da ni. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke manya a kamfanin nan. Kin ga ko dole na gaba da ni su bani oda, su bani doka na bi. Kamar yadda ni ma zan ba wa na ƙasa da ni doka su ma su bi. Saboda ki dinga kwantar da hankalinki.
Ha kawai a ce baka wannan garin, gobe kana wannan garin, jiya kuma da ka dawo ba za ka zauna a gida ka kula da ni ba?
Yanzu dan Allah dan Annaba ina na kwana? A waje na kwana? Kuma yanzu kin ga dole ne in fita wajen nema, ko kin fi so kawai in zauna a gida mai ta hirar banza kan na je nema? Dole ne na bi umarnin kamfani. In ba na bin umarnin kamfani ai ba zan zauna lafiya ba. Ke ma da baki zo kin tadda ni haka ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi Rakiya ki ci gaba da haƙuri. Wata rana fa sai labari. Akwai sanda ma zan zauna sai na gundure ki, ke da kanki zaki ce ba zan tashi in fita ba ne?
Wallahi ba za ka gundure ni ba.
Saboda me?
Saboda ina son ka mana.
To, na gode. Ki ci gaba da min addu'a.
To shikenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Gaskiya da sake, bari ka dawo a san wacce za ka.
Rakiya! Rakiya!
Na'am! Menene ka dame ni da uban kira?
Wani irin rayuwa ne wannan? Ke fa na fuskanci kwanan nan wani tsaurin ido kike nuna min.
Ba kai ka jawo hakan ba?
Da kana sauƙi haƙoƙina na aure da hakan bata faru ba. A ce kullum baka da lokaci na a cikin gidan nan, to bari ka ji ma ni in gaya maka Alhaji. Ni fa na yi aure dan na huta. Tunda kuma na yi aure dan in huta, kaga ba za ka iya hutawa da ni din ba, sai ka sauwaƙe min in tafi can in je in auri wanda zai kula da ni, saboda ina guje maka hallaka saboda faɗawa jahannama.
Da Allah dakata. Wani irin rayuwa ne na fi awa nawa a nan gurin kina ciki a kwance? Kin bar ni a nan gurin ina zaune. Eh, ke kina gabas ni ina yamma. Ni fa mijinki ne. Ko baki sani ba?
Oh, so kake ka zo ke in zo kenan in zauna kusa da kai. To ba zai yiwu ba. Kana nan ina can, in kuma kana can ni ina nan. Ka kasa sauke haƙoƙina na aure. Saboda zuciya ba ta da ƙashi, yanzu in ka banna haka kullum kana fita, ni sai dai ka banna a cikin gida, ai ba zai yiwu ba. Ah, kawai.
Wato ba dan Allah kika aure ni. Dan ki huta ko?
Ƙwarai kuwa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Sosai.
Kin san ma'anar kalmar da kike faɗa in sauke miki?
Na sani mana, tunda ba shaye-shaye ne ba, ai na san abin da nake faɗa.
Shikenan. Ki je na sauke miki.
Hey, ta fi nono fari. Ha kawai me zan yi da kai? Kai ya dama.
Mai gida lafiya? Na ganka ka zauna ka yi dungun ka yi shiru da kai. Me ke faruwa?
Wannan gaya miki. Shi ne da kika manta shi ne. Ka kwa gidan nan wallahi ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jibga kuma mai gida?
Ke da kin san ba ni da wani abun buƙata a buri a duniya ba haihuwa ba. To ke da ɗan da ke ake tunanin ma zaki shiru ke ma babu. Ita kuma da aka ce aka bincika aka ce tana haihuwa aka je aka auro ta ga ita ma shiru har yanzu sai dai ta cika cikinta da abinci ta shiga banɗaki ta kashi.
Shi ne ya kai da har za ka hau kanmu da duka? Mai gida kenan. Ina ji ka manta ne. Ka manta akan cewa na samu a baya? Masifanka da rikicin da takurarka gaba ki ɗaya ka ɗora min bakin ciki wannan abun ya fita? Har yanzu ka zauna ka ce wai ji kake kaman ka hau kanmu ka ringa jibgan mu?
Wallahi.
To na gode wa Allah. Allah dai ya san akan cewa na yi iya abin da zan yi. Allah ne bai zaunar da shi ba. Amma kai ka sani mai haifuwa ce ni tunda ba juya ba ce ni. So idan za ka yi magana ba ni za ka gaya wa ba, sai ka gaya wa Suwai.
To, ai aihuwa yi na Allah ne ba na mutum ba.
Kenan dan Annabi ya haƙuri.
Ai dama ba a ce yin mutum ba ne ba. Kowa ya san yin Allah ne.
Na ce a yi haƙuri. Wa'azi wa'azi ne kuma a ce a koma shakiyanci. Haba, in malamai suka yi wa'azi ai haƙuri ake ko ba gaskiya ba? Ha?
To in ban da abunka mai gida, wannan abun fa na samu. Kai ne ka sa kafanka, kai shuri da shi, kai bol da shi, kai fatali da shi. Ya zube, sannan yanzu ka zauna haka yi mun magana kana wani cewa wai haifuwa ba mu haifu ba, ji kake kaman ka ɗage mu.
Ai lamarin mutum ya ce baya son haihuwa. Uwa da uba su haife ka kuma ka zo ka ce ba ka son haihuwa kai, ai ka shiga uku. Allah ya ƙara mana haihuwa, Allah ya ba mu haihuwa, Allah ya ba mu haihuwa. Wanda ba shi da shi Allah ya ba shi. Ke ba ce dai kake ba ka son haihuwa kana da ubanka ne fa da uwarka suka haife ka kuma kai ka zo duniya ka ce kai ba ka son haihuwa saboda wani abu kawai na iskanci a ƙwaƙwalwa kai.
To ai jarrabawa ne daga Allah. Ai dama haka Allah yake abin sa ai.
Allah ko.
Yi mana.
To mu dai mun faɗa wancan ramin kuma Allah ya fi. Mu haihuwa muke nema Allah ya ba mu.
Insha Allah Allah zai ba mu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah sa na doki sa'a kuma yana nan. Dan abin sa'a ne. Ba waya ba komai na dan hajin Allah. Hajin Allah.
Dillalin zaurawa manya.
Alhaji Sabi'u. Kamfani naku, kasuwa taku.
Wai batan kai kai ne lafiya na ganka yanzu tsakar ranar nan?
Alhaji wani batan kai a wajen irin ku. Ai ko batan kai ne Allah ya kawo ni gidanka kan na waya dawo.
Dillalin zaurawa.
Alhajin Allah.
To ya menene labari?
Alhaji ai ka san aka ce daɗi nan muka je muka zauna gari.
Gaskiya ne.
Ɗan shan arziki na ji.
Gaskiya Gaskiya ne dillalin zaurawa.
ya kawo ni. Alhaji na samu wata bazawara shirgegiya gandamin na irin hannunka.
Haka ne.
Eh, irin hannunka ce. Na ji abin da wancan shashashan yarinyar ta yi. Kin samu wajen kulawa, gidan jin daɗi, gidan da kowace mace tana son ta sami irin wannan kulawar, ta sami namiji irin ka. Amma ki shigo da shashanci, kai ki yadda ki balla igiyan aurenki. To shine na ce ba zai ka zauna a haka ba, ko ba haka ba?
Haka.
Shine na zo ma da wata irin hannunka. Na san ina buɗa ma hoton ka gani Alhaji.
A'a. A'a, a'a.
Za a dace da irin hannunka.
A'a, rufe. Ai dai ka ji mun rabu da matata.
Na samu labari.
To duk wani magana aure yanzu na riga na tsaye da shi cak.
To.
Ba magana aure yanzu a gabana. Yanzu ina so in sa harkokina ne a gaba. Kamfanin da nake aiki da su su fuskance ni, nima in fuskance su. Tunda dai matan nan idan na aure su, abin da yake shiga tsakanina da su shine aikina na kamfani. Su kuma matan nan sun fi so har abada in kana tare da su, kullum kuna tare kuna manna kamar kaska.
Ko kaman ayu.
To.
To kuma ina rayuwa za ta yi da haka?
Ba zai yiwu ba, shi yasa na ce na ba wa kaina lokaci zan huta da magana auren nan, dillalin zaurawa. Yawa, wannan shine magana.
To, Alhaji baka gudun kuma tun makota da sauran mutane ba su sani ba, su zo ana magana Alhaji Tuzuru ko Alhaji Gwauro.
Wa'annan duk manta da su. Ba zan yi aure ba ne. Zan yi aure, ka gane?
Na'am.
Amma zan ɗan ɗau lokaci, ina buƙatar hutu. Amma zan yi aure. Aure yana nan zan yi shi sha Allah. Kuma duk sanda zan yi aure.
To Alhaji ai dama irin haka nake so, saboda kai ya zo a tashi za ka yi auren kuma ka manta da dillalin zaura.
A ina.
Alhaji, ai zama ba auren shi ma matsala ne.
Matsala ne.
Sai kuma yanzu makota yau da gobe tun ba a riga an ya yanzu ka sanya aka yi naji? Ai abin duniya baya ɓoyuwa. Sai a zo ana cewa Alhaji har yanzu Alhaji Sabi'u ba aure. An yi Alhaji ba shigowa da yake da ta banza ba, ka san mutane an daina kiwon dabba kiwon mutum
ake. Da Allah ka manta da mutane. Wannan gidan da kake gani ba shi kaɗai garin ba a garin nan.
Alhaji dama irin ku ya za a same ku.
Yau na ga dama sai in tattara ya nawa ya nawa gaba ɗaya sai in koma wani gida.
Gida biyu maganin gobara. Bare kuma kai na san sun haka.
To, wane gida biyu? Ai na fi ƙarfin gida biyu.
Wai yanzu na fahimce ka Alhaji, kana nufin a garin nan ɗaiɗai ne unguwar da baka da gida.
Ƙwarai kuwa.
Kaga tsohuwar dukiya. Eh.
Dillalin zaurawa.
Alhaji, na ji daɗi da aka shigo da yau ciki kuma aka alƙawarin ba za a manta da ni ba. Saboda ni ma ɗan samu nan da dai zan gyara miyar gidana Alhaji. Eh, kuma Alhaji ina tunasar maka ko ba na nan garin ba. To kai mun magana ina da zaura da 'yan mata na ƙasashen ƙetare. Kama tun daga Kamaru, Nijar, Chadi, Ghana, Libya, Senegal, da Somali.
Ka ce dillalin zaurawa kai ba wasa bane.
Ai Alhaji kullum na faɗaɗa abin nake. Ina na bature, ina updating. Ajin Allah, ajin Allah.
To ba matsala.
To shikenan Alhaji.
Dillalin zaurawa, ni zan kuma ciki.
To Alhaji.
Sallamar ka ce ta sa na.
Hajin Allah. Afuwa fa na san kana can kana sharɓan AC. Na fito da kai. Dan ni na rane na riga na saba da ita.
To bari ga wannan aɗan hau ko mashin ne ko?
Ajin Allah. Ajin Allah, kai dai farin hannu kake da shi. To Alhaji kuma yau ai mun duk in haɗa ɗauka a bani Alhaji ba a gajiya.
Ana gajiya mana, kawo su.
A'a Alhaji ina za a yi haka.
Gajiya sosai ma ku bani.
Alhaji ina za a yi haka. Ai ni ma wani sa'ilin bana gajiya da karɓa. Gajiya nake Alhaji.
To shikenan.
Da zaran dai an tashi.
To, a ba matsala.
Yawa,
Ai ba zan nemi aure a garin nan ban nemi dillalin.
Alhaji ina ma da baturiya da balarabe. Allah Alhaji.
Godiya Ba matsala.
Ina dai sauraron. Hajiya to ko dai bata san ta na zo bane dan sabgan nan mu namu. Nan ana kiranka ne can ana kiranka.
Ye?
Gani nan, gani nan fa.
Hajjaji, Hajjaji.
Salamu alaikum.
Ai na ce to ko Hajjajin an samu saɓani ne, mun saba hanyar, kin yi can ni kuma na zo nan, ashe kina ciki.
Ina ta fareti a gidanka, ina ta neman ka, mai dalili. Ashe a garin nan da a tafi neman ka wai ashe gara a tafi neman kuɗi?
Ai kin san ofis ɗina wayata. Ofis ɗina wayata.
To ni kuma ban da lambar tangarahon naka ne ai shi yasa.
Mai ɗaki na ta gaya min. Na je za ta zuba min abinci, ta zuba min girkin ɗibi girki, na ce dakata. Duk da ina jin wata shahararriyar yunwa, ƙonanniyar yunwa. Amma na ce ni dai ta dakata in zo in ji. Eh, saboda in ka ji kira samu banda kiran ɗan sanda ko kiran alƙali ko kotu.
Wa ga hajaran majaran. Mai dalili?
Na'am.
Ta wace ta kai ni. Maganar yarinya dai wannan an yi an gama ko?
Ita za ta dama an yi ta ta ƙare an wuce.
To yanzu layi ne biyo ta kaina. Ni ma mai dalili yanzu so nake na shiga daga ciki.
Ai ke kin san ba za ki wahala shiga.
Allah ko?
Ah, ga ki nan fam.
Kar ka zuga ni.
Hajjaju.
A danƙara shi a jikin album. Na ce to kai ne kat da za ka samo min dattijan arziki, mutumin kirki wanda za a zauna lafiya. Shi ne dalilin zuwa na wurinka.
Hajiya, hoton nan ya fita. Wai, rangaɗa ziya.
Mai dalili, mai dalili, ka riƙa fasa min kai haka.
To Hajiya, ni ba don ma wani abu ba. Kin san wani sa'in nan masu iya magana suna cewa gida bai ƙoshi ba a kai da. Ma'ana in kin fahimce ni Hajiya, duk da zafin kishin matata. Ni zai hana Hajiya da ni da ke mu tare mu rufa wa juna asiri.
Mai dalili ni?
Magana ce ta raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amma mai dalili, su ma yaran da na ga suna bin gyatuman, ai kwaɗayi ne yake kai su.
An ce kana iya son mace ka aure ta ko don dukiyarta, kin ga? To ashe ba maganan ɗan filaye ne da gonaki ko gidaje na shi tsohon mijinki na baban ita wannan yarinyar Zubaida ne ko Zubi.
Oh, za ka haɗa ga duk sai ka gaje mu da gadon yadda ne. To da akwai ma zauna a gidan haya, yau a zo a yaga ka, gobe a zo a keta ka.
To ba komai Hajiya, zan ci gaba da shige ta miki. Eh, ni ma dai kin san dai dama aka ce komai da dalili ya bi. Ko ba haka ba, ba komai Hajiya. Zan ci ta miki.
Da Allah a daddage a taƙarƙare. A dubo min dattijan arziki. Wanda ba zan samu matsala ba, 'yar agola ta ita ma ina mata addu'a ta ɗaga ka in tafin dai.
In Allah ya so ya yarda, yadda ta kasance za ki gani mai ɗungurungun da haji.
To na gode.
Ko mu zo tare ko kuma in saito mishi. Bisa abubuwan yawa suke mu.
To Allah ya ji shi.
Wallahi amin amin. Amma Hajiya, wannan hoton naki ya fita sosai. Rangaɗa ziya.
Dama da na ga zan kai maka na san kai dokar ka sai an kai hoto.
A saboda ai kin san Bature ya ce practical.
Wallahi da na je na gwagwace 'yan kuɗin masu kenan.
Ba don kin ce mai hankali na tsatse ba sai in ce miki ina da wani cin kai.
Cin kai kuma?
Yaron nan Dausayi.
Ai wannan babban kai ne.
Yaro wanda yake ɗauke-ɗauke irin na hoto.
A wannan babban kai ne daidai ni dai.
Kin ga hoton ma kamar wajen sa kika je kika.
Ina za ka haɗa fijo da kandam?
Hajjaji, Hajjaji. Na barki lafiya Hajjaji.
Na gode mai dalili.
Da ba ko yi.
Na gode mai dalili. Allah ka raba mu da zawarci. Zawarci ko masifa, wai a ce mai dalili. Mai dalili shi zai zo ya ce wai ni. Allah na ba. Ina ka raba bawa da wahala. Wannan masifa ce. Kana zawarci ba shekar takarda ba za ka gani ba, wai ni mai dalili, ni mai dalili. Allah ya isa tsakanina da kai.
Dillalin zawara.
Ai ni duk abin da ma zai sa in zauna ni ba zama. Lafiya lau, lafiya lau. Ya suka min. To masha Allahu. Kai ana ta maganar neman abin da za a ci, ina wa yake maganar wani zaman gida.
Wayo shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara. Da ka.
Ai zaman gida sai mata.
Dillali.
Zinatu, Zinatu, Zinatu.
Dillali na zawarawa.
Kwarai kuwa, har da 'yan mata.
A to Dillalin zawarawa da 'yan mata.
Ai ƙara sawa ake dillalin zawara da
Dama gidanka zan tafi.
Ai mai ɗaki na ta gaya min ta ce kin zo, kin zo ya fa a ƙirga.
Na zo, na zo ban same ka ba. Yanzu ma haka gidan naka zan tafi kuma sai Allah ya haɗa.
A yanzu ɗin nan ba dan ma Allah ya sa ban samu ɗan sahu da wuri ba. Da na samu ɗan sahu ma, sai tsare ki je ni na ɗau hanya.
Dama ba wani abu ba ne ba, neman da nake maka ƙwaya ɗaya ne. Ina so ka haɗa ni da Alhaji Sabi'u ko ka bani lambarsa.
Alhaji Sabi'u, Alhaji Sabi'u mutumin da kullum harkokinsa na kamfani ne, ba shi nan ba shi can, kuma ba shi wannan ƙasa ba shi wannan gari. Yanzu nan yana kudu sai ki ji shi a arewa, yanzu nan yana arewa sai ki ji shi a kudu.
To ai me dalili in dai da lamba komai zai tafi.
Lambar sa ma fa ni ina jin tun kwanaki akan wannan yarinyar da na haɗa su aka yi auren na goge. Tunda yarinyar ita ba ɗan neman arziki ba ne.
A'a, me dalili dai a nemi mafita.
Ai ni lambar sa ko wayar na baki yanzu kafin a samu lambar sa aiki ne. Goge namba nake, bari ki gani ma ni in duba. Ki gani. Da ma sifili nawa da 081 ne ko da 091 ne. Ni dai ka lambar nan ma.
Ba dai wannan.
Ye? A'a. Ikon Allah. To wai wannan kin man da ihsani ne da kika ji ina maganan dan sau ko koya?
A'a, ai ka fito wannan ko mota ai a hau.
Kai. Ba ka rabuwa da hidima.
Me dalili? In ba mi maka ba wa za mu yi wa?
Ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan.
A sai ba komai. A dai binciko min da.
Dillalin zawara. To kuna ta ina ne ku dai zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga ogana ku mai zawara.
Yawwa, ikon Allah ɗan halal, ashe ban goge ba.
To ko kai fa shi yasa.
Kin san wayar tawa ne wani sa'ilin idan lambobi suka taru suka taru, sai ka goge na wasu ka bar min na wasu.
Haka yake.
Ni kuma sai in zata cewa na samu sararin da zan sake za nan ban wani ne. Ashe gogewa fiko da yake nasa ina shin a sat a nasa.
Na ɗauka.
To kin kwashe?
Na kwashe.
Sai ki kwara masa kira in Allah ya sa daga, amma ba yawanci daga waya yake ba.
Yanzu dai zan je in ta kwarara mai kira, in Allah ya sa an dace to, in ba dace ba zan mai kira.
Ba damuwa.
Duk yanda ake ciki mai dalili zan neme ka.
Ai ko mata akwai.
Kai ma in ya neme ka ka ƙarfafa gwiwa akan wannan
Za a fita da ni?
Ya kake haka?
Yawwa, saboda kai ya zo Malam Bahaushe ya ce daɗi na je na zaune gari kuma ya zo kin shiga cikin daular nan.
Ai faɗi ma ɓata baki
Ki ce wa ke ta
Haba bari bari fitar da zan maka ai sai ka daɗe kana yin addu'a.
Ni dai Allah ya tabbatar kawai. Allah ya sa kuma ya saurare ki ya saurari abin da Ba komai, sai an jima.
In Allah ya yarda zai To shikenan, sai mun yi waya.
Abin da nake so, ina so ki fuskance ni, ki min kyakkyawar fahimta, kar ki min mummunar fahimta. Abin da ya raba ni da matata waccan na sake ta ba wani abu ba ne, ta yi min mummunar fahimta. Domin ke kuma nake so ki min kyakkyawar fahimta. Ni ma'aikacin kamfani ne. Kamfani kuma yana da wani al'ada guda ɗaya. A duk lokacin da yake son ganin ka, ka amsa kiransa kawai.
To ai ba matsala.
Wata rana muna tare da ke muna jin daɗin rayuwarmu muna soyayya. Kamfani za su iya kira ni. In kuma suka kira ni to airport fa ne. Ina yin airport kuma zan tafi ne. In na je na gama abin da zan yi, na gama wa kamfani abin da zan masa, zan shiga jirgi in dawo. To abin da ya raba ni da ita shine ba dama a kira ni aiki na in ji. Dan me zan ji? To ke ba na so ki ɗauki irin wannan halin. Ina so ki ɗauki hali mai kyau.
To ai ni ba ni da damuwa da wannan. Dama ai na san yanayin aiki haka yake. Ko ɗaya ni ba ni da damuwa da wannan. Ni damuwa ta ɗaya ce zuwa biyu. Ai ni babban tashin hankali na a ce ba waya, ba kuɗi. Shine babban tashin hankali na, amma in dai da waya akwai kati to alhamdulillah, ai na san yanayin aikin nan haka yake.
Gaskiya ne.
Amma in dai da waya da kuɗi ai magana ta ƙare. Zan kira kan ji inda kake ko video call ne za mu yi, ai ba matsala. To me abin damuwa, ai shi dama aikin kamfani ya gaji haka.
Gaskiya.
Kaɗan ma daga cikin aikin kamfani. Wanda bai sani ba ne ba shine yake kawo zargi a ransa ko wani abu. Ai ni dama na riga na sani tuntuni ba tun yanzu ba, in dai wannan ne kaka sa komai a ranka.
To Allah ya miki albarka. Kuma na ji daɗin wannan kalaman da kika gaya mu.
Allah ya bada sa'a.
Abin da nake zato a kanki ya tabbata gaskiya.
Kina da hankali, kina da haƙuri, kina da iya fitar da lafazin da zai kwantar da mutum hankali. Kuma na san zaki ba mara kunya.
To ba dole ba, ai kowa ya san yanayin aikin nan, sai dai wanda baya son zama shine zai bullo maka ta haka.
Alhamdulillah. Yawwa, kuma abin da nake so da ke, duk abin da kika sani babu a gidan nan.
Ai shine.
Na ɓangaren abinci, na ɓangaren sutura, ko wani ɓangaren omo, ko wani waye, ko kar ki ɓoye mun komai, ki dinga gaya min. Kar ki shiru ki bar shi a cikin ki. Abuna naki ne, naki nawa ne.
Ai alhamdulillah.
Kashe kishirwa ni ma ko?
Eh wallahi Allah.
Haba. Abu biyu kenan ya dake ni. Yadda lemon nan mai sanyi ya dakan min zuciya na ji daɗi. Haka kalaman da kika yi na ji daɗin su kai fiye ma da ruwan, fiye da lemon nan da na sha.
Ni za a je a ɗora.
Kin san me zaki dafa mun?
Mm.
Ki dafa mun kuskus.
Yau kuma kuskus baka sha'awa?
A kuskus nake so, kuskus zaki dafa mun.
I to bari a tashi a ɗora.
Yawwa, shine abin da nake so.
Wane kala da miya kake so ko kawai da
A jalab. Zan sa akwai wani kwastoma na buga waya zan yi kawai zai kawo min kifi sai ki haɗa ki mana rigajeɗe.
Mm. To shikenan ba matsala.
Yawwa, na gode.
Sannu. Masha Allah. Sannu.
Sannu da zuwa.
Na barki ke ke kaɗai.
Wallahi ba komai.
Allah ko? Ku dai kuke sha'ani.
Wallahi ku dai wannan tafkeken gidan nan da kike ciki ce kuke sha'anin bayan muna titi?
A'a, kuma ai kuna naku sha'anin.
Yau dai na ce bari in zo in sauke nauyin da ke kaina.
I wallahi Allah.
Tun da kika yi aure ban zo na yi miki Allah sanya alkhairi ba a matsayina na ƙawarki kuma aminiyarki.
Gaskiya ne.
Har shawarwari da nake so in baki akan zaman aure.
Gaskiya ne.
Saboda ko ka sani ana ƙara maka. Shi ne dai biyayyarki da kulawarki da shi, shi ne zai sa ya jikin masa ba zai ƙara tunanin wata a waje ba.
Gaskiya ne.
Abin da ya rasa a baya za ki ɗora masa. Ina so ki san wannan, kar ki bar ƙofa ko wani tsagi.
Gaskiya ne.
Ka san Hausawa sun ce sai bango ya tsage kadangare yake samun wurin shiga. To wannan tsagon ne ba na so ki bar shi.
Gaskiya ne. Gaskiya. Amma kin manta wace ce ni? Har da kika zo kike bani wannan shawara? Eh? A cikin birnin ma ba kowa ne zai samu kamata da wayewata da komai irin nawa ba.
Sannu ƙawata, bara dai in cire gilas.
Ke in ban da wayewa, waye zai tunkari wannan abun kai tsaye? Ai ni ba ni da wannan matsalar, sai dai ku in ba ku shawara ko in ba wasu, dan ni na daɗe da wuce gurin. Ina hakan har zan bari wata ta shigo? Ai ƙofa alamu alamun ƙofa babu.
Haka ne, kamawa take yi.
Ha ba za ta kama ba.
Yauwa, a kin ga dai yadda kika.
Ai na ga wani ne yayi sakaki na ɗauka, to ni ma sai in sakaki wani ya ɗauka. Ba wannan zancen.
Haka ne. Haka ne. Allah ya sa baki ji ba.
Ina ji.
Ai har zan manta da abin da ya kawo ni.
To.
Waccan aminiyar taki kin san me take faɗa kuwa?
Mm.
Ta yi ke kika ziga ta duk yadda aka yi ta yi rashin mutuncin da ta fita daga gidan nan. Kuma ta fita keken shigo. Ni kin san halina, kawai a nan take na ce ƙarya ne. Na ce ni shaida ce ba ma ki damu da zuwa gurin ta ba sai ta kira ki. Sannan kuma ba ki da wata masaniya ko wata shawara da kike bata. Illa ta gara cewa ta kula da mijinta saboda yana da kirki. Kuma kin nuna mata haka ba ta ji ba. Da ta fice kuma kin shigo yanzu ya zama abin maganganu. Shi yasa na zo na gaya miki sai kin ƙara kulawa cewar tashin tashina tana nan waje don za ta yi shige da ficen da za ta ce ke ma sai kin fita.
To tsaya.
Saboda haka Ki san halinki.
Gaskiya ne. To ita mahaukaciya ce da za a bata shawara ta ɗauka, ita yarinya ce? Eh, ita yarinya ce da zan bata shawara ta ɗauka? Ta yi amfani da damarta, ta gaji ta saki, ni kuma yanzu na ɗauka. Ba sai a je zuwa ba, in ma shawarwari na bata ta kashe, sai ya zame mata izina a gaba.
Dai abin da ya kamata ki kenan, duk wata shawara ki ajiye shi, ki dinga shawara da zuciyarki kuma da wanda kika ga ya kin yadda da shi, wanda zai baki shawara ta Garba gurguwa ba.
To kin gani, ai yanzu ba a yarda da mutum, ba a yarda da mutum, ba a shawara da mutum. Wannan gida da kike gani na riga na shigo shi daga nan har abada. Ba wata hanya da wata ƴa mace za ta gani ta shigo gidan nan, ke mai shigowa gidan nan ma sai ta shirya.
Gaskiya ne, amarya. Ni dai zan zo na tafi.
Da wuri haka?
Gara na tafi. So nake. Akwai inda zan je saboda yayi kake ce ban zo gidanki ba, shi ce bara na zo kuma da irin wannan maganganun da ke tashi a waje. Kin san ke ciki kike ba kuma wanda zai zo ya gaya miki.
A ina shirin tashi in ɗora miki abinci?
A ba komai. Na ƙoshi.
Da Allah ki tsaya ko indomi ce in ɗora miki.
Kar ki damu. Kawai dai bara in barki a haka. Ni da zan zo suna ma. Ai ni waina za ki mai kin san ta fi komai wahala.
Zuwa suna da wuri haka? A ƴan duwa. Ha, a dai bari in ɗan huta ko?
To shi kenan. Sai kin kuma jina.
To shi kenan.
Yauwa za ni waya.
To na gode ki gaida.
Hello? Ga ni nan zuwa.
Wai yanzu gidan nan ba wata matsala?
Wace iriyar matsala kuma ana zaune?
Kamar fa motsi nake ba 'yar aiki a gidan nan kuwa.
Wani irin aiki? Kai da 'yar aikin zan kira ka? A'a, kar ka sa komai a ranka, kar ka ji komai da gidan nan na matar aure. Da waje duk ɗaya ne, yanda za ka sake a waje ka sake a. Ni fa ba ni da damuwa.
Hankali na ba zai kwanta. Ya za in zo gidan matar aure kuma hankali na ya kwanta?
Mijina matafiyi ne. Idan ya tafi sai ya fi wata nawa bai zo ba. Kuma babu yanda za a yi mijina ya zo gidan nan ba tare da ya sani ba.
Harka ta network zai iya kiran ki bai same ki ba. Gidansa ne towa kawai zai.
Ba wannan matsala. Ai duk halin da yake ciki in dai zai taso sai ya gaya min. Kai ko yana cikin garin Kano sai ya kira ni ya gaya min ya ce da shi. Don haka ka saki jikinka mu sha soyayya.
Wallahi ni dai a fargaba nake.
Kai ma kana abu kaman ba namiji ba.
Yanzu ƙofa nawa ce a gidan nan?
A'a. Ƙofofi nawa ne a cikin gida? Ni fa ƙofar gate ce kaɗai kuma duk wanda zai shigo ta gate sai ka ji shi.
Wallahi kin san ni fargaba ta a riƙe ni. In aka riƙe ni kashi na ya bushe.
Ka san kisisina da kissa irin tamu ta mata. Har in bari abin da asiri zai tonu, me aka yi kenan? Ka saki jikinka. Da matsala zan kirawo ka?
Ai matsala zuwa take ba tare da an gayyace ta ba.
Ba ma za ta zo ba.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Akwai abokina da muka yi magana za mu je unguwa da shi.
Wani irin kuma abokin ka? Ba fa haka muka yi da kai ba. Ni har na gama shirya mana abin da za mu yi yanzu kuma ka ce wai abokinka?
Ina kan hanyar zuwa gidan nan ya kira ni. To akwai alƙawarin da muke so mu cika. Yanzu gobe ko jibi ki kira ni, ni kuma zan zo.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba, na gama shirya mana komai za a zo a sha soyayya yanzu kuma ka ce abokinka.
Kar ki damu, kar ki damu, kwantar da hankali. Ba dai kin ce gidan ba matsala ba?
Ka tabbatar za ka zo?
Mm. To shi kenan. Yanzu ki kira ni ko gobe ko jibi.
Dan dai ka tayar da hankali.
Zan zo, kar ki damu.
To shikenan ba matsala, ina fa jiran ka.
Halin zawarawa.
A'a, me dalili?
Na'am Hajiya Sahura.
Haka kake wuyar gani? Na je gidanka ban same ka ba. Na sake zuwa ban same ka ba. Na kira ka a waya shi ma shiru ban same ka ba.
Ai ni ba na zama. Kin ganin nan fa in ce miki office ɗina waya ta. Saboda in dai zaki kira ni a waya na, in dai waya lambobi sun haɗu, to ko aljani ne kira ni ɗagawa ne.
Amma na gaya matarka nace ta gaya maka na zo neman ka.
Me ita ba idda gane ko za ta iya yi ba. Ni ne ɗin da ta yi min bayani na gane ki saboda da kika shiga gidan ba ki ga wannan tana shiga wannan tana fita ba.
Gida ya zama kamar kasuwa. Kowace so take Allah ya kawo mata wanda dai za a samu a rufa wa juna asiri.
To maganar yarinyar nan ce. Yarinyar nan na ga ta fara sauraron wani. Ni kuma mu yaron nan kwata-kwata bana son shi, bana ƙaunar shi. Shine nace bari in zo in gaya maka a nemo mata mai ɗan kwari-kwari, ba fa mai kwari-kwari nake nufi ba, mai abin hannunsa wanda zan huta, ita ma ta huta. Shi yasa na zo wajenka.
Wanda kullum tatsuniya gizo ba ta wuce ƙoƙi, kowace dai ta ce gidan daɗi, kowanne ta ce gidan daɗi. Kuma wannan abun zuciya ake nema ba dukiya ba. Hutun nan na Allah ne, amma tun da haka kike so ba ki da matsala.
Me ɗan abin hannu fa nake nufi.
Oke, wanda za a ɗan daddala.
A'a ba me zan yi da kamuka kwana kuma.
Kar ki ji komai. Zan iya yi nan Allah sa an samu irin wanda kike so a sama ma yarki, zan kawo shi. Insha Allah za a shiga za a fita. Kin san maki na bature nika zuwa in yi sace in yi sukari ne. Eh, to ba ki da matsala. Saboda ku da a kulli halin abin da yasa na kawo maki wannan magana. Kuna son namijin da ana cewa kawo kuɗi ya kawo. Siyo kaza ya siyo. Irin sa kike so.
Eh, ni kan ta ce ma.
To shi ma ba sokon ba ne, ba shashasha ba ne, mai zuciyar alheri. Ya kamata ku fahimce shi. A'a, kan leƙa mashi gida, kin ga ba gida na ba ne. Ko ba haka ba? An gama hajiya in sahura ba matsala.
To yanzu yaushe zan saurare ka?
It happen can happen. Everything can happen. Haskan is can be the yesterday. Ai kin san ni ɗin nan na baza kaina wajen iya rarraka da dama saboda ni ina mu'amala da mutane daban-daban. Ba matsala.
Na gode.
A saurare ni.
Na gode. Na gode. Amma wannan yaro da ta makalewa.
Na dan dawo dawo. Kin san sabkar rayuwar ce. Ban gishiri ne in baka manda.
A ai ka kwantar da hankalinka. Ai wannan harka in dai ka kullata wannan abin duk ba zai gagara ba. Duk abin da kake so wallahi za mu yi maka in Allah ya yarda.
In dai Allah ya sa abin ya daidaita kullawa ai Ubangiji ke
kulla. To Ubangiji ya kulla, amma waye ya sila?
Hakan ni ne sila.
Kai ne sila.
To Allah ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da ba ki da matsala. Ai mu akan ra'ayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga wannan nake so zan iya sai da gida nan ƙara aure. An da aka ra'ayin sunnan ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba na fargaba. Kuɗin za su dawo su ƙara ninkuwa.
Kai dai ka zaɓo mana wanda za mu jiƙe gaba ɗaya da ni da kai da ita.
To ba Ba komai, ki saurare ni.
Amma wannan shashasha da take saurare? Haba. Ni sai in rasa wasu ma matan me yake damun su a rayuwa wallahi. Sai in rasa abin so a irin wayannan maza. Ba bai ci ya ƙoshi ba. Shi ma ita tagumi shi tagumi mu jigum.
Wanda gida ka shirya fita za ka yi?
Wallahi amarya fita zan yi.
Wallahi ba na son wannan fitar nan.
Amarya ai dole in fita.
Ni gaskiya ba na son wannan tafiyar taka.
To yaya za a yi? Amarya fitar ta zama dole ne. Kin san bayan da zan ɗau jiki in zauna tunda na riga na yi wannan hutun hutu wajen kwana 5 ana yin sa. Kin ga babu zama dole a fita dan na san cewar shi zaman gida na mata ne ai.
Haka ne? Oh, haka ce? Zaman gida sai mata?
Ba wai na faɗa ba ne ba ko dan in kyare ki ko dan munana miki. Ina nufin ma'ana gidan ai naku ne.
Su kuma mazan fa?
Kyansu su tashi su fita su je su nema dan na san ba za ki goyi da bayan auren namiji ɗan zaman banza ba.
Haka ne.
Yawwa. Abokan harkokina suna can suna ta bugo min waya suna jira har sun fara yi min gori wai da kayan aure shikenan amaryan nan ta riga ta riƙe shi. Kin ga ya kamata in fita in je in ga duk abin da ke wakana. Ya so sai in rage lokaci in dawo.
Shikenan ina jiran.
Yawwa.
Allah kuma ya tsare ya dawo da kai lafiya.
Sai dai gashi na tafi zan baki kuma baki da wani abokin hira.
Shi yasa na ce ba na so ka fita ai.
Amma ban sani ba na san ba mamaki ko bayan na fita ƙarshe waɗansu ƴan uwa su zo ko kuma ko ƙannena ko naki.
Wataƙila.
In sa wa ma ki ga in miki haka saboda kin san ba mamaki in sun zo wataƙil baki da kuɗi ki ɗan samu koda na abin hawa ne ki ba su ko?
Na gode.
Yawwa Zubi, Zubi ina son ga kin yi dariya fara'an nan taki ce take burge ni dan Allah ki ɗan yi min ita mu gani.
Allah ya tsare. Sai ka dawo.
To, Hajiya Ruma gashi Allah ya sa na kawo miki alhajin naira. Takanas ta garin nan. Wanda a rayuwarsa kin ga da can abin da ake yi. Duk matan da kika ga ya aura, bawan Allah nan a ba. Saboda izza da kuɗi. Sai dai Su da kansu su zo zance, ba shi ya je zance wajensa. Amma ke saboda isaki da kamalarki a wajensa da san da yake miki a cikin zuciyarsa, ya ce su ya tako ya zo har gida.
Gaskiya ne.
Duk inda ake neman miji na gari, ku da ma mata burin ku Allah ya haɗa ku da mazaje na gari. Dan ku sallar kiyamar laila haka kuke ce Allah babu mazaje na gari. To Alhaji in kika same shi an wuce wajen. Zai kula da haƙoƙinki ba ke kaɗai ba, iyayenki ma sai sun san kin auri miji na gari mai zuciya wanda abin hannun shi bai dame shi ba. Alhaji ina fa godiya.
Ba komai.
Kai haƙuri na ɗan ci ma na arba kinka na ci ma albasa.
A'a, ai zuma ka sha mu.
Haji Allah, Haji Allah.
Zuma ka sha mu.
Saboda ai dole ka yabi mutum a gabansa kuma ka faɗe shi abin nan. Saboda ni abin da na faɗa a ba ko a gaban idan mutum ne Alhaji sai na faɗa.
Gaskiya ne.
To bare kuma labarin arzikinka ya karaɗa ko ina.
Gaskiya ne. Ba komai.
Ina godiya da wayar da aka bani.
To shikenan, ba komai, ba tone tone.
Sifafo na sa ta ma a caji.
Ka jira ni dai, ba komai.
To ba komai Alhaji.
Ka jira ni.
Fata na dai Malama Ruma ku fahimci juna. A ƙulla. In aka ƙulla to komai daidai. Alhaji ba komai.
To shikenan ka za mu.
Bari in bar ku ku fahimci juna. Ka san abin da yawa.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah wani tare tare yake ba na gane ni kaina ne tare.
Malama Ruma, kamar yadda ya bayani ya zo ya gabatar da ni. So Allah ya sani tunda na ganki da jikin kwanta min a rai. Don haka ni ban da ke bana buƙatar komai a tare da ke. Illa iyaka dama amincewarki nake nema. Saboda haka in dai har kin riga kin amince, to ni kin gama min komai. Don haka iyaki kaɗai za a wanke a kai miki gida. Komai na moriyar rayuwa, komai na more rayuwa akwai shi a gidana. Haka bana buƙatar.
To malam, ina so ka sani, zaɓin mahaifiyata daban, zaɓi na daban. Soyayya kuma ba a sa dole, kuma ba za ka taɓa sa ni dole na so ka ba.
Gaskiya ne, amma kuma ana iya canja ra'ayinki ba.
Amma ni baka isa ka canza min ra'ayi ba.
Eto, ko kin so ko baki so ba, tunda mahaifiyarki tana so, ina ganin wannan abu ne mai sauƙi. Ba wani abu ba ne ba. Komai zai iya yiwuwa. Ina ganin tunda ina da abubuwa da yawa kuma ni ba yaro ba ne ba balle in zauna ina ta ɓata lokuta na. Kamar da yadda na miki bayani, in dai komai yayi daidai, kawai ba da daɗewa ba kawai a saka ranar biki. Wannan ga su ba yawa, kya ɗan sa kati.
Ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son abin hannunka ba.
To, na san wannan duk wani abu ne kike faɗansa, amma nan ba da daɗewa ba, reshe zai juye da mujiya.
Kai malam, ji, kar ka ɓata min lokaci.
Yaro man kaza, ai babu komai. Tunda mahaifiyarki tana so, wa'yannan za su yi min aiki. A'a, to fito mana.
Wai da ban kai ne? Da na san kai ne da ban fito a gidan nan ba.
To alhamdulillah tunda Allah ya sa kin fito. Ya gida?
Wani gida?
Gidan na kuma ce ya gida?
Malam, na gaya maka soyayya ba dole ba, ba a soyayya dole.
Ni kuma ina son ki. Dole ana soyayya mana. Tunda dole idan ba a yi soyayya ba me za a yi? Kin ga dukkan wani abu fa da kike so ni mai yi miki shi ne. Dan haka ki saita tunaninki, kin gane ko? Da Allah ki dawo hayyacinki, ki nutsu mu yi abin da ya kamata. Ban zo nan gurin fa dan wasa ba. Dan haka ya kamata ina ganin komai ya daidaita.
Malam, ka je. Komen me za ka yi? Duk ka je ka yi duk abin da za ka yi. Wallahi, wallahi ba zan aure ka ba, ba auren dole kuma ba zan aure ka ba.
Ye?
I don't have time for this.
Tunda dai in dai har na zo za ki fito? To ai babu matsala. Dole ne ko menene zai yiwu. Insha Allah. Zan sake dawowa.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ai wannan ba abin daga maka hankali ba ne. Alhaji, ka damu. Ai wannan yarinyar ba ita ta haifi kanta ba. Yarinyar nan mu muka haife ta, ba ita ta haifi kanta ba. Don haka kaga babanta baya nan.
Idan ma a ce yana nan, ai ina da hakki a kanta. Saboda haka ina da damar da zan zaɓa mata miji. Ka kwantar da hankalinka, aure kamar an yi shi.
Ka ji dai abin da na gaya ma, ka ji makunnanka. Ga ka ga ita, ka ji.
Wato Hajiya, gaskiya da na ji raina ya soso. Ban ji daɗi ba. To amma yanzu bisa ga wannan jawabi da kika yi, to na samu nutsuwa a cikin zuciyata gaskiya.
Yawwa.
Hankali na ya kwanta.
Ka gaya masa mana.
Ai ita wannan da kake ganin ta jajirtacciyar mace ce. Mace ce mai kamar maza abin da abba ba kwari.
Na ga alama.
Eh, ai ba yanda za a yi ta ce ga yanda take so yarinya ta ce za ta fantsare guda nawa take, Allah na tuba,
Gaskiya ne.
Ado?
astaghfirullah.
Ba komai.
Kuma su kansu iyaye suna da damar da za su zaɓa wa 'ya'yansu mazaje na gari. Kuma ai komai na babba ya fi na yaro.
Gaskiya ne.
Abin da babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala ai ba zai iya hango shi.
Ina zai hango?
Wannan haka.
Yawwa!
Haka ba tare da ɓata lokaci ba nake ganin.
Alhaji kuma ba a gajiya, a yi jiya, a yi yau, a yi jiya, a yi yau.
Wannan wannan ma wannan ma ba komai ba ne.
Alhaji haka ne kaɗan daga cikin ni zan gaya mata haka.
Ta ɗan sa kati ne dai kawai wannan. Yau.
An gode.
Alhaji ba a gajiya.
Yau in kun gama ka
An gode.
To ba
same ni a mota.
An gode.
komai Alhaji, ba komai Alhaji,
Na gode fa.
An gode.
ba komai, ba komai, ba komai Alhaji.
Ba.
Ai shi Alhaji hidima arziki.
Kar ka bai da ni yar iska mana. Wa zai karɓi wannan kuɗin? Wa zai karɓa? Ina gani ya fito da kuɗi da yawa sannan ka miƙo min wannan? Ai a gabana akai. Da ba a gabana akai ba sai kai abin da kake yi.
To ni aikin banza nake ko ke kika haife ni?
To amma dai ai yana baka bai kamata ni kuma ka karɓi nawa ba. Ka san Allah ba zan karɓa ba sai ka bani kuɗin nan. Yarka ce ne? Naga yata ce ko? Hakuri ne.
Me yasa ba kya tunawa da cewa komai ɗaki ya samu albarkan ƙofa ne?
Ba zai yiwu ba.
Na ƙara ne.
Allah ba zan karɓa ba.
To gashi.
A wala ba zan karɓa ba.
Alhaji!
Tsaya, tsaya, zo. Allah wallahi ba zan karɓa.
Ai na ta za ki ce sai an jan ne a yi abin kunya a gaban sarki. In ce to tun a nan ka san ƴar wa za ka aura.
To, eh sani mana.
Yanzu za ki karɓan koko kina da jan har yanzu?
Ka ƙara min 1,000. Sai ka ɗau dubu.
To shi gashi na ya san Allah.
A'a dan Allah, me yasa muke yin haka ni dan Allah?
To shi kenan gashi.
2,000 za ka ɗauka ka bani, 1,000 ukun ka ɗauka, haba dan Allah.
Ni ban taɓa tunanin za ki iya rufe min ido akan kuɗi ba.
A'a. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Wallahi Allah kin san kan hanya ne sai mutane su zo su gani.
To, ka yi haƙuri.
A
An gode, ukun ma ka ɗauka ba biyun ba ne wallahi.
ba kuma na ba Alhaji.
Kai, Allah isa waƙi wannan mutum da bala'in son kuɗi yake. Ha.
Ka ƙaraso?
Na ji wallahi.
Sannu da zuwa.
Yau sannu, kina ciki ashe.
Ina ciki.
Sannu da fitowa.
Taso mu shiga.
To zo ki zauna.
Ka zo mu shiga.
Ciki za mu shiga?
Ma yi hira a ciki a zaune.
Komai a shirye. Wallahi kin ji ƙaruwa da ke. Ai gani ne kina ƙara wani shiny.
Allah ko?
Wai ke ce fa?
Ni ce mana.
Gani ne kin ƙara kyau wallahi.
Allah ko?
Wallahi. Dan juya mu ga. Wallahi ke ce. Kai. Gaskiya kuɗi sun yi wallahi.
Kai?
Kin ga da tuni ni zan yi wannan kiwon.
Da ɗin ma naka ne yanzu ma naka.
Allah.
Allah, gani taso mu shiga daga ciki ma ƙarasa bayani a ciki. Dan ni na shirya ka taso.
Ai normal normal, ba wata matsala. Amma gidan da yar fa yake ko?
Ba inda ban rufe ba. A'a, ka saki jikinka. A'a.
Ba kuma baƙuwar da za ta zo.
Babu, taso mu shiga.
Shikenan.